To sai a taimaka min da amshi. Abu ne kawai shiriya. Zan fara ne da sunanka Allah, burina ka ban kariya. Domin kai ayin ka baki ɗaya. Roƙon da muke ta'ala ka sama kan hanya madaidaiciya. Ya Allah, kai daɗin tsira da aminci ga annabin shiriya. Da alayensa ya Allah da sahabbai duka baki ɗaya. Manzon Allah ta'ala ya zaɓa ya aiko shi dai shiriya. Ya yi wahayi na Ƙur'ani da hadisi duka baki ɗaya. In dai ka ɗauki Ƙur'ani babu hadisi, ka yi ɗirkaniya. Domin Ƙur'ani yana tafiya da hadis tamkar tuwo da miya. Shi tsuntsu fiffikensa nawa, ai bai tashi da ƙwaya ɗaya. Ahalu sunna, ku ɗau haƙuri don shi ne nasarar tafiya. Na rantse mu muke nasara, haka kadda ta samu mu yi fariya. Samu kadda mu ruɗuwai da yawa. A ganin haka ne ya sa maƙiyanmu suke yaƙar mu baki ɗaya. Domin da su suke nasara da yanzu suna ta yin dariya. Magabata wasu kan suna suka sha ɗauri da bulaliya. Su Imam Ahmad akan sunna suka sha duka da bulaliya. Wasu an ɗaure su kan sunna kamar Ahmadu ɗan Taimiyya. Shi ya mutu ma cikin kurkuku, laifinsa kawai faɗin gaskiya. A kashe mana malamai da ake na ƙara mana ma'aniya. Allah ka ji kansa Shek Ja'far Muhammad. A da gwarzo masanin sunna Shek Albanin garin. Allah ka ji kan Imam Ikara, dattijo uba cikin tafiya. Ya Allah, samu bar duniya ana kuka muna dariya.